Yanzu haka na san idonki yana kallon murfin lemo ne ko na ruwa. Ga su nan guda 14 ne, guda 12 kalarsu ɗaya, wato jajaye. Sai ki tara su kamar yadda kuka gansu a nan gurin haka. Abu na farko, za ki nemi zare mai ƙarfi. Mu dai mun yi amfani ne da zaren igiya wadda muka ware kuma muka saita shi, muka ɓula wannan murfi. Ga shi nan muna jera shi. A nan mun jera guda 12 cif cif, sai a ɗaure, zai ba da wannan cycle ɗin, ko mu ce kuri ko shatale-tale. Kun gani ko? Ya haɗu cif, ka ɗaure kuma ka yanke. Kun gani? Sai ka sake ɗauko wannan zaren daidai wadda kake so tsayinsa ya kama idan ka rataye abin. Gashi mun yanke shi. Sai a ɗauko murfi guda ɗaya wadda kalarsa ta bambanta da wa'ancan ƙwaya 12. An zira ko? Gashi nan an ɗaure saboda kada a ja ya fice. Wannan ɗaurin zai hana wannan murfin ya fice daga cikin zaren. Sannu a hankali abubuwa suna kyau, kun gani ko? Daga nan kuma mun riga mun je kanti mun sayo wannan fulawa, ko mu ce tuta. Tsayinta ba zai iya baka damar ka ɗaure ba, shi yasa sai muka ƙara da waccan igiyar. Gashi nan mun ɗaure. Kun gani? Saboda kada ya wuce bakin ƙofar da aka yi ta jikin wannan murfin lemo. Abin sha'awa. Ke ma za ki iya. Jarraba kawai. Bayan ya ɗauru, idan ka ja zai koma, ba zai fice ba. Mun yanke ƙullin da muka yi. Tuta ta zauna. Ɗauko gam ɗinki ko super glue idan babu wuta ko baki da wannan bindigar ta gam. Shafa a jiki. Koma kan wancan ƙwaya 12 da kika jera da sashi, ya zama murfi abin riƙewa kenan. Juya shi ƙasan kenan. Ki shafa wannan gam ɗin, ki ɗauko wannan murfin ki dasa kamar yadda muka dasa shi zuwa yanzu haka. Tuta ita ma ta hau. Kun gani? Shi kenan, decoration ɗinki ya kammala. Ana iya sa shi a cikin mota, babur mai ƙafa uku da sauran guraren da ake so a yi wannan.
Use your talent, use your talent, use your talent.